Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Yadda aka saba dai shi ne ke karatu kuma Allah ya kaddara ya tafi umra insha Allah, Allah ya kai shi lafiya ya dama da shi lafiya albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da za a ji na karatu a wajen wanda ba irin karatu shi ba dole sai da ai haƙuri da shi, kamar irin misalin da shi kan bayar ne yana cewa wai idan giwa ta zo da tura itatuwa ta kwanta ta huta, shi ma zo ne ya zo tsitsinka ciyayi sai ya kwanta ya huta, saboda dukan su ma sun yi aiki. Wannan Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa alimma alal bahri al-muhit wa tatruka sawaqiya la tujdi dima'an liman shaka. Yana cewa ku gaba ɗaya guda biyu ku sha ruwa, wato kishi ya kama ku, kar ku je rijiya ko kuma randa. To wannan shine misalin karatu shi da kowane karatu za ji kamar karatu ne wanda ba muhit ne zai baka karatu da kuma wanda a randa za a samu ko kuma rijiya. Wa Isma'ila wa Idris wa Zulkifl yana ce daga cikin annabawa waɗanda za ka ambata ya Rasulullahi. Shi yasa abin ya zo da fataha, wato mas'uli ne za ka ji tun annabawan da aka faɗi a baya wa zannuni nan ma an ce wa Isma'ila maimakon wa Isma'ilu wa Idrisa, saboda dukkan su matsufai ne kan wanda aka fara ambata cikin annabawa wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata su ya gaya wa al'ummarsa yadda rayuwarsu ta zama, yadda tsakaninsu da Allah yake, yadda suka yi tsayuwar daka a ƙofar Allah har suka zama yardaddun Allah. Shi Isma'ilan nan a wani waje zaka ji Alqur'ani yana cewa kullu kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana inda rabbih mardiya. Wato yadda to ma'anarsa abubuwan da aka lissafa yana yin nan, yana umurtan iyalansa da sallah, kuma yana umurtan har yanzu mabiyansa da sallah, kuma iyalansa ne da zakka, kuma da sauran abubuwan da aka yi shi da su. Sannan Allah ya ce mutum ne mai cika alkawari, sannan ya dawo ce yardadde ne a wajen Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane rayuwar waɗannan annabawa saboda akwai kaya duk wanda yake so ya samu yardar Allah shine matuƙar abin nema, to wannan shi ma ya ɗauki hanyar irin waɗannan annabawa. Wa Isma'ila ya Rasulullah daga cikin annabawan da zaka ambata ka ambaci Isma'il. Shi annabi Isma'il alaihi salam saboda cika alƙawarin sa wata rana wani mutum ya taɓa ce ka jira ni a nan, sai da ya kwana uku yana jira, mutumin bai dawo ba. Ashe wani mutumin ya manta daga cewa da Allah ka jira ni a nan bari in je in dawo, shi da ya tafi sai ya manta. Shi ba annabi Isma'il da yake mai cika alƙawari ne, kana ganin in ya bar wurin inda wannan mutum ya bar shi to bai cika alƙawari ba kenan. Sai da ya kwana uku mutumin ya dawo sai ka wahal da ni tun kwana uku ne yana jiran ka nan. Shi yasa cika alƙawari wani babban al'amari ne cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, abubuwa ne wanda dama Allah ya aiko annabawa da su. A zamanin yanzu za ka ga waɗansu suna yabon turawa, suna ce wai suna da cika alƙawari, suna da gaskiya, suna da amana. To shi wannan ɗin duka suna yi ne na kasuwanci, mu kuma an ce mu yi shi ne ya zama ɗabi'ar mu. Ma'anar na kasuwanci, idan ka je wani kamfanin jirgin sama na turawa ka sayi tiket, suka baka ranar tafiya da lokaci a rubuce, insha Allah in ranar ta zo ka je airport ɗin jirgin zai zo, kuma daidai wannan lokacin za ka ga jirgi ya tashi. Idan za ka ɗauki wani connecting flight, misali daga nan kana so ka je Jidda ne, amma sai an je Ingila, sannan daga Ingila ɗauki jirgin Jidda. To in na Ingila ma ran kaza ga watan kaza ne za ka tashi daga Ingila, in ranar ta yi za ka ga jirgin ya zo kuma daidai lokacin an tashi. In sun baka takarda cewa kai ne kake kan kujera mai lamba kaza, ba sai ka yi rubutu ba, in ka je za ka samu ko kowa ya shiga kai ne ƙarshen shiga, za ka samu wannan kujerar ba kowa, in ka je sai ka zauna a jinka. Kuma ko ka samu wani a kai ka samu dama ka tashe shi, kuma su ma za su tasan maka shi. To wannan duka ba sun yi ne dan Allah ba, Allah lalle haka yake son ayi, haka yake son musulmi ya zama. To amma sun ga wannan turawa ba musulmi ba ne, amma suna yin haka, kana jin suna yi dan Allah ne? A'a, suna yi ne saboda gobe ma in ka zo sayan ticket ka sai nasu, kar ka je wani kamfani. To wannan kaga ma'anarsa sun yi ne saboda kasuwanci, wato kiran kasuwa suke yi, amma ba dan Allah suka yi ba. Domin musulmi Allah ya ce mu wannan abu ne idan ka samu bature yana yi wanda ba musulmi ba kenan, shi ko musulmi wani lokaci ya karya alƙawari, wani lokaci ya ɗan yi ƙarya, wani lokaci ya yi wani abu ba daidai ba.
Shi yakan ba da misalin irin wannan, yana ce shi wanda ba musulmi ba, wato su kafirai shedan ya riga ya gama da su ne, sun riga sun zama gawa. In dai baka da imani a wajen shedan tafi kai duk abin da za ka yi mai kyau duk ne dan ba shi da amfani. Amma inda imani to sai shi yana ganin in ka tuba fa Allah zai yafe matuƙar kana da imanin nan. To me zai hana ya ƙoƙari ya sa kai ta yawaita waɗannan abubuwa marasa kyau har da wata wata kila ka mutu ba imani, domin ka tara zunuban su ne za su sa ka mutu ba imani. Shi yasa ake ba mu istighfari mu riƙe saboda kaucewa mutuwa ba imani ɗin nan. To shine ma'anarsa, kamar misali a samu hatsarin mota ne, ka samu ga wani mutum gawa ne da faduwar motar nan ya mutu take, amma ko rigarsa bata kece ba, balle ya karzame a wani waje, balle ya karye. Amma ga wani mutum ne nan hannu ya karye, ɗaya kafa ma an samu targaɗe, nan ma akwai wani waje ya dauje, ga jini yana zuba, wani waje ya fashe. To nan da ga wannan lafiyayya da wannan mutum mai wayyo Allah wayyo Allah, ga karaya ga targaɗe ga daujewa, ga wanne ne za a kula da shi? Ana ce a ɗaura bandeji a nan, a sa iodine a nan, a sa karin ɗori a nan, wane ne za a kula da shi? Shi ne raunin nan ne. To shi ne misalin musulmi amma laifuka, nan ma ga rashin gaskiya, nan ma ga karya alkawari, nan ma ga ba daidai ba, da kuma kafirin da lafiya kalau irin masu kamfanin jirgin sama da muka faɗi ɗazun nan, kaga sun baka lokaci kuma su zo suna tattalin ka a cikin jirgin, in sun kawo maka abinci baka ci ko kana son wani abu ne musamman ai tattalin sa a kawo, kuma haka dai za ka yi ta gani haka ko Allah yake son a yi. To amma wannan shine dai ma'anarsa, su shedan ya riga ya gama da su. Wa Isma'ila wa Idrisa, shi ko annabi Idris alayhi salam dan Annabi Adamu ne. Lokacin da matar annabi Adam alayhi salam Hawwa kenan take haifan ciki ƴaƴa biyu, to an sani shi Qabilu wanda ya faɗa da ɗan uwansa Habilu akan ƴar uwarsu waye zai aure ta cikin su. To daga baya da ya kashe ɗan uwan nasa sai ya kafirta, ya ridda, ya ɗauki matan suka tafi wani waje. To sai aka ɗauka wannan kamar an rasa shi. Shi yasa shi Idris shi kaɗai aka haife shi a maimakon ƙabilun nan da aka rasa. Idris malamai suka ce shine Shif ko kuma daban-daban suke. To inda shine Shif din shine wannan Idris din da aka haifa shi kadai a cikin mahaifiyarsa ita Hawwa'u kenan, ba tare da wata kanwa ko wata ya ba. Idris wa Zulkifl, shi ko Zulkifli an ce wani annabin Allah daga cikin annabawa shine ya ce wane ne zai ɗauke min nauyin wa'azi, ko kuma wane ne zai ɗauki nauyin yin nafilfili har wanda suka kai adadin lokaci kaza cikin dare, kuma zai adadin azumi ya kai kaza, in tsora masa nauyin da Allah ya tsora min na kiran mutane zuwa ga Allah. To shi Zulkifli sai ya karɓi wannan nauyi. To shi annabin da suka yi haka da shi, waɗansu malamai suka ce shine Alyasa. Shi Alyasa ɗin nan shine ya yi haka da shi Zulkifli. Wa Idris wa Isma'ila wa Idris wa Zulkifli kullum min as-sabirin. Duk waɗannan annabawa suna daga cikin mutane masu haƙuri in ji Allah. Shi haƙuri abin yabo ne, dukkan annabawa Allah ya yabe su da shi, domin ita rayuwar duniya dama in mutum ya zo, Alqur'ani ya gaya wa kowane ɗan adam shi kaɗai, bai kira jama'ar ɗan adam ba, a'a sai ya kira kowane ɗan adam shi kaɗai, ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan. Kai ɗan adam, ba ya ce ya ayyuhan nasu ba, balle ya ce ai waɗansu sun wahala saura sun huta. A kowane matsayi kake akwai wahala irin taka. Duk wani matsayin da kake hange da a ce na samu abu kaza irin nawa ne, to tambayi wani ka ji irin wahalolin da yake ciki a wannan matsayin. Shi yasa Alqur'ani ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun, kai dan adam zaka yi gogayya da wahaloli ne fa, inda zaka shine wajen Allah Ubangijinka ila rabbika. Sai da ya ce kadhan, wahala fa zaka yi sosai. A wani waje ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad, na halitta dan adam dan yayi gogayya da wahaloli. To shi yasa daga nan da mutum ya zo duniya zai ta gogayya da wahaloli har da ya shiga lahira. To in ya shiga lahira nan ne wahalar take nuna kanta. Akwai wahala mai amfani, akwai wahala marar amfani. Akwai wanda in yayi wahalar ya gama ya shiga lahira sai ya ce Allah sai ya ce masa amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Lalle ka yi aiki ka wahala amma wuta zaka. Akwai kuma wanda yayi aikin ya wahala din, sai Alqur'ani ka je yana faɗin sakamakon sa, sai ka ji ya ce wa ni'ma ajrul amili. Kai sakamakon waɗanda suka tsaya suka yi aiki domin na inji Allah, kai ma dalla da irin wannan sakamako, sai ka gan shi ka san ya yake. Shi yasa wannan aya da tace innaka kadin ila rabbika kadan fa mulaqi, sai tace to ga yadda abin zai zama. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura wa yusalla sa'ira. To wannan shine ma'anansa, in mutum ya zo duniya sai Allah ya jarrabe shi da wannan. To bai kare ba, sai a sake jarrabarsa da na gaba. Kamar dai shiga makaranta ne, in ka shiga primary in ka shekara ɗaya za su zo su yi maka jarrabawa. In sun maka jarrabawa ka ci, to za ka je aji na biyu kenan. In baka ci ba ka faɗi, ba za ka je aji na biyu ba. To har shekara 6 primary su kare kullum cikin jarrabawa kake. Shekarar da wannan shekara 6 suka cika sai a yi maka wata jarrabawa, ba ta zuwa ajin gaba ba ne, a ta zuwa wata makaranta ce musamman gaba da wannan makarantar. To in ka samu ka ci wannan shine ma'anar za ka je secondary school. Can ma in ka je kowace shekara cikin shekara 6 da secondary guda biyu suke yi, sai an maka jarrabawa. To in ka ci ɗin nan ba ma'anarsa shikenan magana ta kare ba, a'a za a sake maka gaba da a sake maka wata jarrabawa. Kullum cikin jarrabawa kake har shekaru 6 su kare. In suka kare suka maka jarrabawa, nan ma sai ka ci jarrabawan ne zaka je jami'a.
In ka je jami'a digirin farko za ka yi, to insha Allah shekara 4 da za ka yi nan sai ka yi kowane shekara sai an maka jarrabawa har shekara 4 su cika. Idan ka gama ka ci jarrabawa aka baka certificate, to sannan kuma zaka digiri na gaba shi ma jarrabawa ne. Haka dai haka kai in rubuta littafi zaka yi, har littafi sai an duba an ga ya isa a baka digirin da kake nema na biyu ko na uku, ko in professor kake nema ai karantar wanda kai shekarun da kai sun kai a baka, da irin bincike bincike da rubuce rubucen da kai, duk da kullum cikin jarrabawa kake. To sannan daga nan ka zo ka shiga rayuwa, ita kuma ita ma kullum cikin jarrabawa kake har ranar da aka zo aka jarrabe ka da ciwon ajali, jarrabawar ƙarshe kenan. To in ka samu ka shiga lahira da faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to lallai rayuwarka ta yi kyau. Duk wahalar da kai ta zama wahala mai amfani. Ya zama irin wahalar manomin da turan da damina ta faɗi yake wahala, kafin nan yayi sassabe, da damina ta faɗi ya je yayi huɗa, bayan nan ya je yayi shuka, bayan nan ya je yayi noma, bayan nan ya je ya zuba taki, bayan nan ya sake maye noma, bayan nan ya je yayi ko koran biroyi ko koran tsuntsu, bayan nan ya je yayi girbi, bayan nan ya je yayi yanka, sannan daga baya ɗebo hatsi ya kawo gida, sai a ce alhamdulillah, lallai wahalar da aka yi shekarar nan gabaki ɗaya wahala ta yi amfani. To duka wannan jarrabawa kenan. Sannan jarrabawa ne a wajen Allah, in Allah ya ga dama sai ya turo gobara ta zo ta kona abin da ka zo ka tara din. Jarrabawa ne a wajen Allah dan ya gani, kamar yadda kisar Annabi Ayyubu za ta zo a gaba, akwai irin wannan a ciki. To duk da shi dan adam kullum cikin jarrabawa yake. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyun nasi ashaddu bala'an ya rasulullah, a cikin mutane wane ne Allah ya fi jarrabarsa da bala'o'i? Yace al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Annabawa su ne farko wanda Allah yakan jarrabe su da bala'i, sannan sai wanda ya bi bayan, sannan sai wanda ya bi bayan wanda ya bi bayan. To gurgurdan addinin ka, almar'u mubtalan ala qadri dini, gurgurdan addinin ka gurgurdan jarrabar da Allah zai yi maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zauna a Makka shekara 13 yana kira ga Allah, ba irin wahalar da bai sha ba. Ran nan da shekara 13 din suka cika sai ya kaura ya koma wani gari akan invitation, wato masu garin ne suka zo suka gayyace shi, ya Rasulullah ka bar wannan garin tunda sun ki taimakon ka, ka isar da saƙon Allah. Maimakon ma sun ki taimakon ka da su barka mana ka huta, a'a ba su taimake ka ba kuma suka ɗauki bala'i suka fuskance ka da shi. To mu muna gayyata ka ya Rasulullah ka bar garin nan ka dawo garin mu, mu mun maka alƙawari za mu kiyaye kai da za mu kiyaye rayukan mu, za mu kiyaye iyalanka da za mu kiyaye iyalan mu, za mu kiyaye jama'ar ka da za mu kiyaye jama'ar mu. Ba wanda zai taɓa ka sai in ya gama da mu. Sai kaga a nan ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura daga garin makiya ya koma garin masoya, sai a kwanta a huta kenan. A'a, ana isowa garin sai alqur'ani ya ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Lalle an yi izini wa mutanen nan da ake ta matsa musu akan sha'anin addinin su, ba su tsokani kowa ba, laifin su sun ce Allah ne Ubangijinmu. To daga yau maganar fasbir fasbir ɗin nan ya Rasulullah mun janye shi, daga yau kowa ya taga ku kurama, kuma ni Allah na shirya in kiyaye ku in taimake ku. Shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki makami, kuma kaga wata wahalar kenan. Wato ka ɗauka an dawo Madina za a kwanta a huta ne, sai aka ce kuma ga wani sabon aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki sabon aikin nan kullum cikin jarraba ake. Wani lokaci jarrabar daga waje, kafiran ne za su zo su sauka ƙofar gari kullum ba tare da sun sanar ba, kamar yadda aka zo yaƙin Uhud. Kawai suka zo suka sauka ƙofar gari ba sanar ga munan zuwa ba, ba a sa rana ba yadda ku aka saba kenan. To aka zo aka yaki. Wani lokaci kuma abin a cikin gida ne, wato wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaki, sai mutanen su ta jayayya, wannan ya yaran muhajirun, wannan ya yaran ansar. Sai da shi karanta mana kwanakin baya, har abin ya kare da maganar hadisul iski, aka zargi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai tana da aboki, kuma amma musulmi ne suke faɗin maganar. Kuma da suka faɗa din aka samu waɗansu musulmi suka saurara. Shi ko Allah da yake mai jarraba ne sai ya saurara wajen wata guda bai ce komai ba. Subhanallah, ya magana ƙarya ce, amma Allah bai ce komai ba. Sai da ya magana ne ya ce su lokacin da maganar ta sauka in mai faɗin magana wawa ne in ji Hausawa, ai mai jinta ba wawa ba ne. Me yasa da kuka ji ta ba ku ce irin maganar da Umar ya faɗa subhanaka hadha buhtanun azim ya izukum Allah an ta'udu limithlihi abada. Wannan duka dan a nuna mana jarraba, da haka waɗannan annaba Allah ya jarrabe su. Kuma jarraban nan iri iri ne. Wato kar ka ga mutum a ce annabi ne ko waliyin Allah ne ko salihin bawan Allah ne ko musulmi ne, amma wani ya ce to su da na Allah ne, me yasa suke wahala kamar kowa cikin rayuwa ta duniya? Wannan tun ma sai Allah ya jarrabi annabawa da shi. Kamar Isma'ilu nan da Alqur'ani ya faɗi, wato sarauta yake zuwa yayin sannan zai ciyar da iyalansa alayhi salam. Annabi Isma'ilu sai yana ga mana kullum cewa annabi Isa alayhi salam kullum yana ko ɗakin kwana ba shi da shi. Akwai annabawan da bara ma suke yi, ƴan uwan Annabi Yusuf alayhi salam wata ran sun taɓa zuwa wajensa su 10, lokacin shi ɗan uwansu ɗaya yana tare da Yusuf ɗin. To su 10 nan gabaki ɗayan su sai da suka haɗa baki suka ce ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin mizjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allah yajzi al-mutasaddiqin. Suka ce ranka daɗe, kwanakin baya duka mukan zo ne mu kawo kuɗi a auna mana hatsi, amma wannan karan tsanani ya shafi familin mu, kuɗin da za mu kawo ai mana awon ma wallahi babu.
Iyaka mun zo da waɗansu kayayyaki, tsofaffin kayayyaki, tsofin takalma ne, sun mokara ne, waɗansu abubuwan da aka yi amfani da su muka kawo a evaluating, wato a ga nawa kuɗin su zai kama, a ba mu hatsi kamar adadin kuɗin su, sannan ka ba mu sadaka, wata saddaq alaina, ka ba mu sadaka ranka daɗe. Inna Allah yajzi mutasaddiqin, ka sani ranka daɗe Allah yana saka wa masu sadaka. To wannan barar da suka yi ne yasa shi Annabi Yusuf duk kwanakin nan in sun zo sukan same shi ne ya sa crown, wato irin kambin nan na sarauta wanda yake rufe ido, kamar nan masarautun mu na arewa zaka ga an yi rawani, an yi amawali, an rufe fuska ko ina sai ido mutum, sai idon sarki ake gani. To kenan shi zai gane ka, kai ba za ka gane shi ba in kai bakonsa ne. To sai ya zama irin wannan ne kullum a fuskarsa, shi yasa ba su gane shi din ba. Amma da ya ji wannan magana sai ya ji tausayi ya kama shi, shi yasa sai ya tuka hular, tuka hular nan suka ce innaka la anta Yusuf, dan ka da ai kai ne ma Yusuf nan da muke faɗi. To wannan ya nuna kenan masu cewa wai annabawa su taɓa yin bara ba, ba su sani ba ne, ga Alqur'ani ne ya faɗa annabawa sun yi bara cikin suratul Yusuf. To a nan duka jarraba ne. To wannan shi kuma a jarrabe ka a ga halal ko zaka nema ta hanyar haram ko a ba ruwanka, ko wace hanya ba zaka bi. To duk dai in ka bi din ne, domin shi yadda abu yake a wajen Allah ba wai kaɗan ba ne Allah ya ɗan zubo mana duniya yake gashi ku ririta, a'a akwai da yawa isasshe, amma sai ya kawo kaɗan ɗin ya ce zan jarraba in ga in na hana wani zai hannu ko ba zai hannu ba. To shi yasa Alqur'ani yake ban waɗannan annabawa yana ce kullum min as-sabirin, dukkan su cikin masu haƙuri suke. Haƙuri har yanzu wani ɓangare ya daga cikin haƙuri, mutum ya haƙurin bautar Allah. Kowa ya sani mutum ya tashi cikin dare ya yanke baccinsa mai daɗi, watakila da ya riga ya gaji ma kafin ya zo kwanta ɗin. To yana cikin wannan bacci ya yanke baccin nan ya tashi ya yi alwala ya ɗauki nafilfili ya yi, abu ne wanda rai baya so, amma kuma gaskiya abu ne wanda ya sama maka lada a wajen Allah, abu ne wanda ya sama maka yardar Allah. To in ka haƙura rai baya so din amma kana ta yi, to ma'anarsa Allah zai lissafa ka cikin masu haƙuri. Yana daga cikin haƙuri har yanzu kai haƙuri ka bar abin da Allah ya hana, ga abin gashi amma ranka baya so, amma sai ka ki abin, to nan ma Allah zai lissafa ka cikin masu haƙuri. Shi yasa irin wannan ya taɓa faruwa zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wani mutumi ya yi mantuwar kuɗi, wato mantuwa ya yi, sai wani mutum ya tsinci kuɗin, kuɗin ko masu yawa ne. Sai mai wanda ya mantuwar sai ya zo inda ya bar kuɗin, sai hankalinsa a tashi, wannan mutum sai ya gane shi, ya ce malam menene na ga hankalinka a tashi? Ya ce wallahi kuɗi na ne suka ɓata, suna cikin jaka kaza, na ɗaure su daga igiya iri kaza, sun kai yawan kaza. Mutumin da ya ji lambobin da ya faɗi duk sun kama wata jaka da ya tsinta tana ƙarƙashin ƙafarsa, sai ya ɗaga ta sai ya ce ita ce wannan. Sai ya gani ya tabbatar ita ce, sai ya ƙwace ta da ƙarfi a hannunsa, ya ce wallahi ita ce, kai kuma in ba ɗan aljanna ba ne matata ta saku uku. Sai ya tafi. Da ya tafi sai wannan mutum daga baya da hankulansa suka kwanta ya ce to zai auren matata, to sai in je in bincika kenan. Sai je wajen malamai, kowa ya je ya ce kaji abin da ya faru tsakanina da wannan, ce in shi ba ɗan aljanna ba ne matata ta saku uku, ya abin yake ne? Ya ce ai ba wanda ya san ɗan aljanna sai Allah, matarka ta saku uku. A'a, hankalin sai ya sake tashi. Sai ya sadu da wani mutum ya ce kai akwai wani babban malami fa Abul Abba, ka je wajen sa kwanan nan ya dawo garin nan garin fa, malami ne ana magana ilimin sa, je ka shi kuma ka ji abin da zai ce maka na fatawa. Da ya zo wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce masa ka je ka riƙe matarka ba ta saku ko sau ɗaya ba balle sau uku. Sai ya dawo, sai malamai suka ji wannan labari. To sha'aninka da malanta ba wai wanda suke naɗa kansu malamai ba, a shi malami in dai malamin ne ya san ka'ida, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To wannan sai ya jawo suka haɗa kansu su malaman dukansu cewa akai hukunci wajen Allah ɗin nan. Sai suka je wajen sarki suka ce ranka daɗe, tunda Allah ya ce mu kai hukunci wajen sa, ma'anarsa mu kai hukunci wajen Alqur'ani, mu kai hukunci wajen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda kai ne inuwar Allah a garin mu, muna son ka kira wani malami da ya ba da wata fatawa, shi kadai fatawarsa ta fita daban, mu dukkan mu fatawar mu ta zama ɗaya ta fita daban da tasa, don Allah ka kira shi ya faɗi hujjarsa mu faɗi tamu, in mai hujja shine mai gaskiya. Sai a kira shi Tijjani radiyallahu anhu, kai ne ka fatawa iri kaza? Yace eh lallai. Ko malamai kuma sun ba da fatawa iri kaza? Yace eh ta yi su bayar. To kai ina ka samu abin da malamai ba su samu ba? Yace fi kitabillah, cikin littafin Allah. Duk sai suka kada kunnuwan su, ai asalin littafin Allah din ya faɗi wurin. Yace Alqur'ani yake cewa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Alqur'ani ya ce duk mutumin da ya ji tsoron wata zai tsaya gaban Allah, Allah ya yi masa hisabi, ina ka samu wannan, ya aka wannan ya shigo cikin kayanka, ya aka ka samu wannan, ya tuna wannan tsayawa da zai yi masa wannan hisabi, sai ya ji tsoron Allah ya hana zuciyarsa son zuciya. To wannan mutum bai da wata makoma sai aljanna. Sai ya radiyallahu anhu ya ce abin da zan tambaye ku shine, shi wannan mutumin da ya tsintuwa zuciya lura da zuciya tana son kuɗin da ya tsintar nan ko ba ta so? Ce lalle tana so. To me yasa ya mai da kuɗin? Aka ce saboda yana jin tsoron makamar rabbi. Shikenan ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. To wannan mutum ya ji tsoron Allah kenan, ya haƙuri kan wani abin da haramun ne amma gashi ni a ten. To wannan shine ma'anar haƙuri har yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban dukkan waɗannan haƙuri da muka lissafa alaihi salatu wassalam. In ka dawo wajen yin haƙuri wajen tsayawa kan bautar Allah, yakan yi qiyamul layli sai kafafunsa sun kumbura.
Yakan tsaya wata rana Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce wata rana je ɗakin uwar ɗaki na Ummul Mu'minin Maimuna, na kwanta sai bacci ya ɗauke ni. Rannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ta ne, sai da ya zo ya kwanta yayi bacci, da dare yayi sai ya tashi ya mutsike wajen sa alaihi salatu wassalam, sai ta da sallah. Kasan shi yana da khususiyya, yana ce innama tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ya ce idona ne suke bacci, zuciyata ba ta bacci. Zaka ya tashi ba sai yayi alwala ba alaihi salatu wassalam, sai ta da sallah. Yace da ta da sallan nan ni ma Abdullahi sai na je na yi alwala, sai na zo na tsaya ta hagu da shi, sai ya kamo ne ya dawo da dama da shi, sai ya san daura da shi, sai na dan koma baya, ya jawo wanda ni na dakire a baya alaihi salatu wassalam. Yace da ta Fatiha ya karanta Baqara, nace a Baqara watakila aya 100 zai karanta ya ruku'u, ina sai ya wuce aya 100. Nace watakila aya 200 zai karanta ya ruku'u, sai ya wuce aya 200. Watakila in ya kare sura mai aya 285 ta kare, sai ya kama suratul Nisa'i. Lokacin ba kawo wannan daga Baqara sai Ali Imran din ba, shi daga baya ne Jibril ya zo ya jeranta masa su haka. Ya kama suratul Nisa'i mai aya 175, sai da ta kare ya kama suratul Ali Imran mai aya 200, duka raka ɗaya tak alaihi salatu wassalam. Shi yasa kafafunsa sukan kumbura da safe sai an dumama da ruwa. Ummu na Aisha takan ce ya Rasulullahi, me yasa kake wahal da kanka irin wannan wahala? Kai fa Allah ya riga ya maka gafaran da kai laifi ma da Allah ya yafe, balle babu. Yace ya Aisha, afala akunu abdan shakura? In Allah ya mini komai ni ba zan zama bawa mai godiya ba Aisha? Har yanzu wajen yin haƙuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki azumi, wani azumi da ake kira sawmul Wisal. Shi wannan azumi yadda ba a cin abinci da rana, ba a shan ruwa da rana, ba a cin abinci da dare ko ba a shan ruwa da dare. 24 hours ne. Yakan yi hasa basa sukan ɗauka, yana ce lastu ka ahadikum innama abitu inda rabbi yutimuni wa yasqini. Ni ba kamar ku nake ba, wajen Allah Ubangiji na can nake kwana, can nake ci, can nake sha. Ku irin azumin da za ku iya. Wata rana wannan Aisha tace wata rana sai na ga cikin fatar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta manne da kashin bayansa kaman ba kayan ciki a cikin sa. Sai na yi hawaye, nace ya Rasulullahi, wallahi Allah bai dora maka wannan ba. Yace Aisha, annabawan da suka gabace ni sun dora wa kansu fiye da wannan abin da ni nake dora wa kaina. Ni Allah bai dora min ba, ni nake dora wa kaina. Su Allah ne ya dora musu suka ko hakura. Wallahi in dai za mu je lahira ne in tarar darajojin su sun finawa, gara in dora wa kaina fiye da abin da ke ganin nan Aisha. Tace bayan nan bai yi wata ɗaya a duniya ba alayhi salatu wassalam. Manzon Allah kenan jama'ar musulmi. Kuma duka ba wai gudun abin duniya yake yi ba, a'a. Walam yatawarra an halalin walau halal. Sai rabbi Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam baya wara'i ga barin halal, ko min daɗin halal in an kawo baya ce kai wannan ai mu mu'mine ne ba ruwan mu da shi sai mun je lahira namu, a'a zai ci, zai sha, zai sha a jikin sa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda sai mana bayani kwanakin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ado, sai an yi evaluating adon da raƙumi 19. To duk irin waɗannan dan shugaban bayin Allah ne, shugaban kowa ne a duniya. In kai basarake ne, in kai mai jin daɗi ne, in kai mai kuɗi ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban ka ne. Ma'ana kenan kai ma sai ka samu irin naka a cikin tasarrufat ɗinsa. Idan kai talaka ne, kai zahidi ne, mai gudun duniya ne, ko Abu Zarrin ne kai wajen zuhudu, to sai ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fika sallallahu alaihi wasallam. Ba haka dai alqur'ani yake jan hankalin mu jama'a, mu ƙoƙari mu zama na Allah ƙwarai da gaske. Wa Isma'ila wa Kifl kullum min as-sabirin, dukkan suna cikin masu haƙuri.
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Allah yake ni ko barka ji abin da na yi musu. Wato da suka zama masu haƙuri, suka zama masu biyayya, suka zama masu tsayawa kan hanya ta, sai na shigar da su cikin rahmata, wato na haɗa su da Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Dan ka san girman manzon Allah Muhammadu, duk annabin da ya samu wani abu a wajen Allah, wallahi ya samu ne cikin rahmatina inji Allah. Shi yasa in ta gama bayanin rahmatina, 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 ƙarshen wannan sura sai ka ji ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, kai ɗin nan ba wai yan adam kawai ba, ba wai musulmi kawai ba, kowa da kowa har annabawan da suka samu darajoji saboda kai suka samu. Ka ji matakar abu Allah ya haɗa ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya maka matakar kyauta. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya musu hawa hawa, su manyan mutane ne a wajen Allah, gaba ki ɗayan su yarda duniya wajen Allah. Amma za su yi dramatizing waɗansu matsayoyi, wato za su yi kamar drama, wannan yana matsayin kaza, wannan yana matsayin kaza, wannan yana matsayin kaza. To kowa a cikin su aka biya shi wani abu, to ma'ana sa in wani wanda shi ba draman yake ba, in ya zo yayi irin wannan din za a biya shi da gaske. Sai ya zama sun yi hawa hawa. Za ka ji in Allah yana yi wa waɗansu sahabbai kirari, kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wata ya taɓa yin sadaka, kuma yana cikin wahala, yana cikin yunwa, yana cikin azumi ne ma da shi da matarsa sun yi alƙawarin wani azumi in Allah ya ba wa ƴaƴansu Hassan da Husaini lafiya, sai ko Allah ya ba da lafiyar, sai suka cika wannan alƙawarin azumin kwana 3 da suka ce za su yi. Amma insha Allah duk kwana 3 nan babu ran da suka yi sahur ko buɗe baki, sai da ruwa. Sahur sai wato buɗe baki sai an shirya waina sai an gama soya ta, sai wani ya zo ya bara sai a bashi. Shi kenan zai ɗauki azumin gobe, azumin ɗore. Gobe ma an yi an gama sai wani ma ya zo ya baran, shi ma sai aka bashi. Sai aka ɗauki gobe azumi na uku, cikin da ƙyar aka kai azumin nan na uku, amma ba fasa ba. To amma da alqur'ani ya kawo wannan, wa yutimuna ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, mutum uku ne suka zo suka musu bara, mutum daban. Hira mutakina fi ala ra'iki la yarawna fiha shamsan wala zamhariran wa daniyatan alayhim zilaluha wa zullat qutufuha tazlila wa tafu alayhim bi aniyatin akai ta lissafin aljanna da abubuwan da aka saka musu. Saboda sun nema da yawa sai Allah ya saka musu da yawa.
Shi ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya tashi shi ma ya yi irin wannan yanta miskinai din, miskinai ne an daure su ana azabtar da su, ba su da kuɗin da za su yanta kansu da shi. Sai ya ce na saya na yanta saboda Allah. Ya yi irin wannan da yawa. A wata ran babansa Abu Quhafa ya ce Abubakar, na ga waɗanda kake yantawa waɗansu mata ne, waɗansu ba masu ƙarfi ba ne, ba zai na in ka tashi yantawa ka yanta waɗansu wanda suke mutane masu ƙarfi, majiya ƙarfi, wanda inda wani abu zai taso su ne wanda za su kiyaye ka bala'i. Yace ada ba ina yanta su ne ba saboda su saka mun ba, ni dan Allah ne. Sai Allah ya faɗi nasa, ya ce dan Allah ne shi bai ƙara inna nakhafu min rabbina min abusan qadairan ba. Allah ya ce sai alqur'ani ya tashi yana yabon sa, yana ce allazi yuti malahu yatazakki wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih la'ali. Dan neman zatin Allah Ubangiji sa maɗaukaki yayi wannan abu babu ƙari. Sai Allah ya ce ni ma da abu ɗaya zan saka masa tunda yayi domin ni kadai ne, wala sawfa yarda. Ba maganan aljanna, ba maganan muttaqiina, babu a'a, wala sawfa yarda. Zan bashi sai ya ce ya isa shi da kansa. Sai ka duba mai aka bashi, wato abin da aka bashi tarayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi sayyidina Abubakar wato turan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ni annabin Allah ne, tun daga nan ne ya ce gaskiyar ka, ma'ana tun daga nan suna tare, banda wanda ya musulunta bayan nan. Duk wanda ya musulunta bayan nan shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba tare da shi ɗin nan ba wani abu ya ƙwace masa dole ne. Amma shi Abubakar turan nan ake tare, ranar farko da ya ce ni annabin Allah ne ya ce gaskiyar ka suke tare. Sannan lokacin da aka yi ƙaura zuwa Habasha, Ethiopia, kafin a je Madina ma kenan, wannan wato abin farin ciki ne gare mu kafin mu wuce wannan cewa mu Afirkan baƙar fata, kafin mutanen Madina su san musulunci, mu Afirka baƙar fata muka fara sanin musulunci. Wataƙila abin nan da ya zo na maganar shari'ar Musulunci a Najeriya ya zo ne za a yi daular musulunci, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ajiyar amanan imani ne ƙarshen zamani, ko da Larabawa sun bar addini musulmi baƙar fata su za su ɗauka su yi gaba da shi. Yadda Turkawa suka yi Ottoman Empire, su ba Larabawa ba ne amma musulmi ne suka yi daular musulunci ta shekara 400. Muna roƙon Allah wannan abu da ya zo mana Najeriya ta hannun gwamnan jihar Zamfara da ya bayyana shi da sauran gwamnonin da suke bin hanyarsa, Allah ya sa abin ya ƙarfi ya zama dalilin shigarsa dukkan Afirka gabaki ɗaya. Ya zama Afirka ta zama jagorar musulunci kamar yadda aka taɓa yin waɗansu jar fata waɗanda ba Larabawa suka jagorancin musulunci shekaru masu yawa. Yanzu kuma aka waɗansu baƙar fata wanda ba Larabawa ba. A albarkar cewa Allah ya tashi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu cikin mu. To lokacin da ake zuwa wannan ƙaura zuwa Habasha, sai na Abubakar ya kance ya Rasulullahi, ni ma ko za ka yi min izini ni ma an kaura in tafi ido su Habasha ɗin da ƴan uwana sahabban ka suke zuwa. Yace Abubakar kake haƙuri, domin kai ran da za ka yi ƙaura ina tsammanin akwai wani wanda Allah zai haɗa ka da shi ku yi ƙaura tare. To shi ranar ƙaurarsa ba ta yi ba, kai ka haƙura sai ranar ƙaurarsa ta zo. Kenan ma na shi bai ƙaura tafi ko ina ba da suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zaman Makkan nan. Sannan ran da za a ƙauran waɗansu sahabbai ne suka ga sun yi ƙaura zuwa Madina ɗin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma can ne su kuma suka tafi can. Ma'ana da kenan wannan tsakanin ƙaura suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ƙaura ya koma can suka su zo ba ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Abubakar da aka ƙaura mata da aka ƙauro daga Makka. Zaman da aka yi a cikin garin saurin kwana uku tare aka zauna, har aka isa Quba tare aka isa, har aka isa Madina tare aka isa. Abubakar kenan radiyallahu anhu. Wannan duka bai isa ba. Waɗansu sahabbai cikin yaƙi-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa guda 29, waɗansu sun je guda biyu, waɗansu sun je guda biyar, waɗansu sun je 10, waɗansu sun je 20, amma akwai dai waɗansu wanda bai samu ko ɗaya ko biyu ko uku ba misali. Ma'ana sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙin nan su suna wani wuri ba sa tare, shi Abubakar dukkan mashahid ba wanda bai je tare da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan yanzu haka maganar da muke yi ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Abubakar. To jama'a wannan duk yana nuna mana wato Allah yake masa kirari yana ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Allah yake masa kirari yana ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ya Allah duk wanda ya hannu da kai yayi hannu da Allah, hannun Allah akan hannunsa. To sai sahabi ya samu wannan. Kai kuma misali kai ka samu dama ka je kan al'arshi, kana jin za ka samu hannun Allah ku gaita. To kenan wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi samu rabo ko wanda yake kan al'arshi ya fi samu rabo? Wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan al'arshin ma ana zuwa ne ba wanda ya taɓa zuwa. To ko can ka je wallahi ba za ka samu hannun Allah ku gaisa ba dan babu hannun a can. To haka abin yake. Shi yasa Allah yake wa akalna fi rahmatina, sai na haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hada wannan kuwa duniya da lahira, alqur'ani yana cewa wa yuti war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina. Kenan dukkan annabawa suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna kenan. Wa fi rahmatina innahum min as-salihin. Kai ba ne su ake maimaita maka. Wato kar ka ji da nace maka kuntum min as-sabirin suna cikin masu haƙuri, kai tsammanin haƙurin ne kawai suka yi. A'a, dukkan aikin kirki waɗannan bayi nawa sun tsere wa kowa akan wannan aikin kirki. Suna cikin salihan bayina inda Allah innahum min as-salihin.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce ya Rasulullahi ambaci wani ma cikin bayin nawa, Zannun, wato ma abocin kifi, Annabi Yunus kenan alaihi salam. Amma duka da yake da faɗi cewa su annabawa dramatizing abubuwa suke yi a duniya, wato drama suke yi kamar laifi, amma ba laifin ba ne. To in suka yi sai a dubi hanyar da suka bi suka samu tsira da wannan da tsanani ne. To kai inda ba drama za ka yi ba, sai in ka zo wannan hanyar da gaske ne kana neman ta, kai da gaske ne kana neman ta. Shi Zannun wato sunansa Yunus. Yunus ɗin nan da yake shi mutumin ne wani bature ne, a yadda sunansa yake a wajen turawa Innocent, wato shine Yunus. Innocent shine aka takaita aka ce Yunus. Wato in an ce innocent, bari mutumin da bai taɓa yin laifi ba shi ake kira innocent. Wato kenan kar ka ji an ce Zannun ya yi tafiya har kifi ya haɗiye shi, har ma ga yadda aka yi tsira, kai tsammanin laifi ne da gaske. A'a, sunansa innocent, wato mutumin da yake bai taɓa yin laifi ba, domin annabin Allah ne. Wa Zannuni, ya Rasulullahi ka ambaci annabi Yunus, shine Zunnun. Shi annabi Yunus ya zo ya yi wa mutanensa wa'azi, aya ce ta Allah. Da yawan mutanensa wa'azi, wato yana da wani abu wanda sauran annabawa da sauran al'ummatai mabiya sauran annabawa ba su samu ba. Ba taɓa yin wata al'umma Allah ya kawo mata azaba, azabar za ta sauka suka ce Allah mun tuba, Allah ya ɗauki azabar suka yi imani kuma gabaki ɗayan su ba, sai mutanen annabi Yunus su kaɗai. Shi yasa yake ce falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azaba khizy fil hayatid dunya. To abin da ya faru har abin ya zama haka, ya musu wa'azi ne, da ya musu wa'azi sai suka yi imani. Ya ce to alƙawarin da ke tsakanina da Allah, idan na yi muku wa'azi kuka ki, wutan Allah zai kawo azaba ta halakar da ku. To tun da kuka ki, ba zan jira azaban nan ta zo ta hada da ni ba, in bar ku lafiya. Shikenan sai tafi. To sai in bar ku lafiya ɗin nan ba a yi izini ba ya tafi. To wannan sai ya zama a wajen Allah kamar laifi ne, kamar laifi ne. To da ya tafi ɗin nan sai ya shiga jirgin ruwa. Da ya shiga jirgin ruwa sai jirgin ruwa ya fara tangadi kamar zai kife. Sai mai jirgi ya ce to ni jirgi na yana da al'ada, in an gaina wannan tangadi ba shakka akwai wani ko dai bawa ne ya gudun bauta ko wani mai laifi ne. Sai mu ƙuri'a, duk wanda sunansa ya faɗa kan ƙuri'an nan shine mutumin, sai mu jefa shi mu mu tsira, maimakon mu bari jirgi ya kife da mu gaba ki ɗaya saboda shi. To da aka buga ƙuri'ar kuwa sai ta faɗa kan sunan annabi Yunus alaihi salam. Idza baqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhhabin. Da ya jefa ƙuri'an nan sai ya zama ƙuri'ar shi sunansa kamar da ya jefa ƙuri'ar ya faɗi alaihi salam. To shikenan sai suka ɗauke sai suka jefa cikin kogi. Suna jefawa cikin teku sai irin babban kifin nan wanda ake ce mawel, wato nun, shi sai ya haɗe shi. Da haɗe shi sai ya zama yana cikin duhun ainihin kundin kifin, a cikin kundin, sannan a cikin cikin kifin, sannan a cikin ruwa, sannan ga duhun dare. Amma duk da haka da yake ya san can ma akwai Allah, shi Allah ko ina fada sani. Sai ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Allah na tabbata ba wani Allah sai kai, wallahi na zalunci kaina tunda na taho baka mini izinin tahowa ba. La ilaha illa anta, magana da Allah yake yi kai tsaye, ba magana da Allah cewa Allah yana wata kire na sararin samaniya ne, ko kuma yana sararin duniya ne, ko kuma yana kan al'arshi da waɗansu suke cewa Allah yana al'arshi ba ne. A'a, yana magana da Allah la ilaha illa anta. Wannan duka yana nuna mana wato gaskiyar abin da ake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu jama'ar musulmi. Shi yana karanta mana wannan karatu kullum, alqur'ani gashi ya tabbatar da shi. Dalili wato manzon Allah shi Allah ne, duk inda Allah yake Allah ne, to shi annabin Allah ne a wurin. Ran da alqur'ani ya gaya masa umma su inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. Ya rasulullah ka gaya wa duniya cewa Allah ya aiko ni ga Allah nan dai mai mulkin sama da ƙasa. Ma'anarsa in Allah sama ne, Allah Allah ne a sama, wa huwa allazi fis sama ilahun. In Allah ne a ƙasa, wa fil ardi ilahun, to ni kuma annabin Allah ne a sama, kuma annabin Allah ne a ƙasa. To a nan kenan ma'anarsa shi ma yana nan ko ina alayhi salatu wassalam. Ba abin mamaki ba ne kenan kaji wani ya ce na ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin mamaki ba ne wallahi, akwai mutane suna ganin sa yanzu haka maganar da muke yin nan, akwai wani yanzu yana tare da annabi Muhammadu ne suna magana da shi. Wallahi haka ne. Shi yadda abin yake ba a zamanin nan ne fa za a kore ganin annabi kuru-kuru ba alaihi salatu wassalam. A ta yi dai a faɗi zamanan da, amma zamanin yanzu ga abu Allah ya kawo kuru-kuru. Yanzu nan inda muke zaune, akwai wata tashoshin talabijin wanda suke kunna suke nuna programs ɗinsu daga ƙasashen duniya can bayan koguna. Misali ka ɗauki CNN, tashar nan da kowa ya sani, daga can bayan koguna ake nuna hotonta da programs ɗinta. Amma yanzu maganar da muke, dan Allah ina ce wani yana nan a ɗakinsa ya kunna yana gani, ko ba haka ba ne? Mu ma a nan hotunan da maganganu suna tare da mu ko ba sa tare da mu? Suna tare da mu, amma ba mu gani ba, kuma riyoyin ba su dame mu ba. Ina dalili? Dalili ba mu haɗa sharuɗa ba. In mun haɗa sharuɗa, shi wancan mutumin mu duba mu gani me yayi. Ya samu akwatin talabijin, da ya samu akwatin talabijin ya haɗa da fawon lantarki, da ya haɗa ya sa antenna, wato area da za ta kamo wannan program. Sannan ya yi tuning ɗin tashar bayan ya kunna. Da sharuɗan nan suka haɗu sai gashi ya gani. Amma dan Allah jama'a, mutumin da yau yau ɗin nan da ƙyar ya haɗa mudu biyu na hatsi dan yayi abincin gidansa yau ɗin nan, kuma a miya Ko nama bai saya ba, wato ko magi ma bai saya zuba miya ba, don kuɗin sun kare kan hatsi da tumatur da albasa. Don Allah shi yana da damar ya kunna irin wannan talabijin da dish antenna da sauransu ya biya subscription? To madalla, ta samu bambanci kenan. Haka a imani, in ka dawo ka samu wani mutum ya tara imanin nan yadda wannan mai wanda ya subscription yana biyan kuɗi ne wa wannan cable satellite, yana biyan su kuɗi ne duk wata ko duk dai yadda aka yanka, ko wata 3 ko wata 6 ko shekara, duk yadda suka rubuta yana biya. Ai da kuɗin cefanensa ba su rage ba, zai samu dama ya biya wannan kuɗin ba. To shine ma'ana kaji mutum ya ce na ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'anarsa imaninsa ya iya sa shi yayi dukkan farillai, sai imanin ya saura. Shi kenan sai ya shiga cikin nafilfili, nafilfilin har ka shiga babban nafila ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ma'ana kaji wani ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan mutum da a ce ganin irin wannan talabijin bai yawa ba, sai ya zo ya fito yana faɗi, mutumin da ya dace fanan nan da kyar ya ji shi, da Allah me zai ce masa? In kai mahaukaci ne, ruwa mahaukata ne, a ce kana nan ɗakin ka a kulle kaga Amurka, ƙarya kake yi. Kuma sauran mutane irin sa, tunda watakila talakawa za su fi yawa, da ce gaskiya ne, gaskiyar ne, da Allah sun masu kuɗin na haka suke mai da mu kamar mahaukata. To an ce talauci hauka ne, ai dai ko muna da talauci ne, mu ba mahaukata ba ne. To amma haka magana take, mutumin da yake ya tara kuɗin imani da yawa, babu shakka wallahi in yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gan shi, babu ne mai wuya ba, sai dai mai wuya ne a wajen mutumin da bai riga ya shirya ba. Ana ba da wata kissa, ai wata wani mutum ya taɓa zuwa wajen wani malami, ya ce malam, ni so nake in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai malami ya kalle shi ya ga ba irin sa ne yake ganin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bai shirya ba. Yace to yanzu kai kana musulmi baka taɓa ganin Annabi ba? Wato ya masa ba'a. Yace eh malam, shi yasa yau na zo a bani wani abu na nakali saboda in samu ganin sa. Yace to ga nakalin, ka je in dare yayi a dafa maka wake, shine abincin daren ka, ka cika koshi, amma kar ka sha ruwa, shine sharadi na. Ka tabbatar ka koshi sharadin farko, kuma ka tabbatar baka sha ruwa ba sharadi na biyu, gobe ka dawo. Yaje yana murna, aka dafa masa wake ya ci ya koshi, bai sha ruwa ba kuwa, saboda malam ya ba da sharadin kar a sha ruwa. Da gari ya waye sai ya zo cikin fushi ya kwankwasa ƙofar malam. Malam, ni nakalin da ka bani jiya ni na yi aikin kuma ni ban ga annabin ba. Malam, sai malam ya ce to kwantar da hankalinka mana, zauna, shin ko kaga wani abu maimakon ganin annabi? Yace eh lallai, ai har garin Allah ya waye ina ta shan ruwa ne, mafarki nake na sha ruwa har garin Allah ya waye. To sai malami ya ce to ai na so ne in maka misali, na gaba za ka iya ganewa ba sai na hada da kai kai abin da kanka. Wato lokacin da ka kwanta bacci ka riga ka murɗa akwatin talabijin ɗinka ya kamo tashan ruwa. Da a ce ka murɗa akwatin talabijin ya kamo tashar Annabi Muhammadu ne, wallahi za ka yi ta gani har garin Allah ya waye. Ka san mutumin da ya ci wake ya koshi, da Allah ne yake so a duniya kamar ruwa? To ma'ana sannan ne ya murɗa tashar rediyon sa. Ka san rediyo ko da yaushe lokaci ɗaya tasha ɗaya rediyo yake kamawa. Shi yasa Alƙur'ani yake ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ba mutumin da na sa wa zuciya biyu a cikin jikinsa. To ma'anarsa kenan in rediyo tasha ɗaya zai iya kamowa, zuciyar kama lokaci ɗaya kan tasha ɗaya za ta iya kamawa, ko dai tashar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma tashar ruwa kamar mutumin da ya ci waken nan. To kada zuciya ta zama ta yi tuni zuwa tashar ruwa, amma baki kuma ya ce a wajen Annabi muka yi, ka san ba daidaita ba, to ba za a gani ba. To wannan shine ma'anar ganin Annabi. Wallahi in sharuɗa suka haɗu zaka ga Annabi. Ko wani abu ne wanda yake ma sai zamanan da can ba. Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu na kwanakin bayan nan ya taɓa shiga gidansa a Dagel, ya ce kowa ya zo ku ce na rufe ganin mutane tukuna sai na sadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan watanni sai ya fito yana kiran mutane yana ce ku zo ku ga inda raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya durƙusa, ku zo ku ga inda raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya durƙusa. Kashe wannan ya nuna mana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba da jikinsa ya zo ba ya haura raƙumi. A tun da kaje ga inda raƙumi ya durƙusa, lalle ya zo da jikinsa ne alaihi salatu wassalam. To wannan duka ya faru, shi yasa wannan annabin Allah a cikin fanada fi zulumati, Allah ya ce a cikin dufai ne ya kira ni, dan Allah ya nuna shi Allah yana ko ina. Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Sannan wannan har yanzu yana nuna mana girman zikiri fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fassara irin wannan yana cewa la shay'a anja min azabillahi min zikrillah, ba wani abin da yake saurin tseratar da mutum ga barin bala'i, ga barin azabar Allah kamar zikirin Allah. Kaga dai Annabi Yunus, Alqur'ani a cikin suratul Safi abin da yake cewa falaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan zikirin nan da yayi ba, da wannan cikin kifi ya zama kabarin sa har alkiyama, in ji Allah. Shi yasa ran da kifin da yaji ba zai iya ɗaukar sa ba saboda wannan zikirin, sai ya zo tofar da shi a bakin show, wato a bakin gaba. Lokacin jikinsa ya riga ya dumama, jikinsa ya riga ya nuna da zafin cikin kifin nan. Sai da Allah ya tsirar masa, yana ce falala annahu kana minal musabbihin alladhi fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadnahu bil ara'i huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalna ila 100,000 aw yazidun fa amanu. Yace sai da na tsirar masa da duma, wato irin lili ɗin nan, duma ganyaye suka tsira suka lulluɓe shi kafin jikinsa ya saba da iskar waje. In ba haka ba sai jikin nasa ya bushe, kamar yadda in ka sa danyen nama a waje inda yana shan iska sai ya bushe. To da jikin nasa sai ya bushe. Allah ya ce wannan na tsirar masa, ma'ana tafiya fa ta riga ta yi tafiya, jiki ya riga ya nuna, amma zikiri sai gashi ya fito da shi. Jama'a mu riƙe zikirin Allah ƙwarai da gaske.
Shi yasa cikin dukkan ibadu babu ibadar da zaka samu ba a yi mata lokaci ko sharadi ba. Sallah har girman tan nan, in zaka yi sallah yanzu maganar da muke yi ta nafila, don Allah kai sabon Allah ko kai bautar Allah? Kai sabon Allah. Har girman sallar nan tun tsakanin sallar la'asar har magariba ba sallah. Idan kai sallar asuba nan ma har rana ta fito ta dan daga kaɗan ba sallah, in kai sabon Allah. To amma zikirin Allah rana ba za ta fito ko za ta faɗi ba, in ta so ta juyawa haka, in kai zikirin Allah Allah zai rubuta. Haka yake a rubuce. Shi yasa alqur'ani ya tashi yaban masu zikiri yakan ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, masu yin zikiri ko a tsaye ko a zaune ko a kwance. To kaga ba nan kwanciya ko bayan la'asar ma na iya yi, kwanciya bayan sallah asuba ma ana iya yi, zama bayan la'asar ma ana iya yi, bayan asuba ma ana yi, zikirin Allah ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna a masallaci bayan sallar asuba har rana ta fito yana zikirin Allah. Amma sallar kam ya ce kada ayi, Allah ya hana. In ka ɗauki zakka ita ke bin sallah. Zakkan nan wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa zuwa ga da wani sahabinsa, ya ce ya Rasulullahi, sahabin watakila ciwon nan na wani ajali ne ba zan kai ba, kuma na da dukiya mai yawa, kuma ba da magada mazaje, duk ƴaƴana mata ne, mata ko ba su buƙatar wata dukiya mai yawa, in sun samu namijin da zai aure su ya kula da su shi kenan sun huta. Ya sallah da ka zan baka dukiya ta kai sadaka da ita. Wato gabaki ɗaya fa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, gaskiya ne, wala ta tsaya daga maglulatan ila unuqika, amma kuma wala tasudha kullal basti, kar ka hana kai kankan, kuma duk da haka kar ka bayar duka. To shi wannan ya ce zai bayar duka din ne, sai yayi daidai da kamar ya hana ne. Annabi sai ya ce ba zan karɓa ba. Ka ji fa, ma'ana akwai inda zaka bayar na dukiya ce yayi yawa, amma ban da zikiri. Mutumin sai ya ce ya sallah to na raba ashatar, zan ba da rabi. Yace ba zan karɓi rabi ba ma, shi ma bai yayi yawa fa. Kai ka da wajen zikirin Allah yayi yawa, amma ka ji sallah an ce ta yi yawa, in kai da bayan la'asar ba yadda ba, in kai da bayan asuba ma ta yi yawa. Ka ji zakar ma gashi an bayar da baki da aka ce yayi yawa ba a so, an ba da rabi ma aka ce rabi ma yayi yawa. Da kyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sulusi, ya ce ya sallah zan ba da sulusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusu kafir, shi ma sulusin da yayi yawa, ya dai karɓi sulusin da kyar alaihi salatu wassalam. Daga nan sai azumi. Azumi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kayi azumi ranar sallah kai wa shaytan. To wannan ya nuna mana kowace ibada tana da iyaka, amma banda zikirin Allah. Zikiri kan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseera, ya kuma ne zikirin Allah zikiri mai. To shi wannan annabi sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah babu wani Allah sai kai, na tabbata na zalunci kaina. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai ko na amsa addu'ar nan tasa da sauri, ba a zikiri na Allah ya ce in saurara da sauri ne. Shi yasa ranar da Qarunu yawa Annabi Musa sharri, shi Qaruna da Annabi Musa sharri alayhi salam ya ce wata karuwa ki je in Musa ya zo yana wa'azi, in ya ce wanda yayi zina in ya taɓa yin aure a jefe shi har ya mutu, ki tashi ki ce Musa ko kai ne? In ya ce eh ko shi ne, ki ce to kina da ciki kuma shi ya miki cikin shege. Auzu billahi. To shi kenan sai ko ta yi haka, da Annabi Musa ya fusata sai gashin jikinsa ya fufu da riga sai ya fito, sai ta tsorata. Yace ki faɗi gaskiya. Tace wallahi in dai gaskiya kam Karuna ne ya haye ni ya bani kuɗi kaza, ya ce in ka zo kana wa'azi in yadda na yin nan. Sai ya ce Allah kaga abin da Karuna ya mini, Allah kaga abin da Karuna ya mini, Allah karama mu abin da Karuna ya mini. Sai Allah ya ce na baka ƙasa ta yi maka aiki, faɗi duk abin da kake son ƙasa ta yi da shi ta yi da shi. Sai ta ya ardu khuzihi, sai ƙasa ki haɗiye shi. Sai ƙasa ta kama Karuna wajen idon sawunsa. Yace Musa ka tuna zumunta, dan Allah zumunta Musa, ka tuna ni dan uwanka ne, ka tuna zumunta Musa. Musa ya ce ƙasa na ce ki haɗiye shi. Ta ƙara janye shi, ta kawo wajen malolota, har wajen gwiwa, har wajen ɗaura wando, har wajen ciki. Yana ta kiran Musa, yana ta kiran Musa, har abu ya zo wuya. Musa yana ce nace ƙasa ki haɗiye shi, sai ya haɗiye shi gabaki ɗaya. Da hankula suka kwanta, sai Allah ya ce Musa ka san sau nawa Karuna ya kira ka? Ya ce Allah ban sani ba. Ya ce ya kira ka sau 70. Sai Annabi Musa ya shiru. Ya ce Musa ka san abin da ya sa baka ji tausayin sa ba? Annabi Musa ya ce Allah ban sani ba. Ya ce saboda ba kai ka halicce shi ba. Annabi Musa alayhi salam ya shiru har yanzu. Sai ya ce Musa ka sani da ni ya kira sau ɗaya ba sau 70 ba, wallahi da na tsiratar da shi. To shine bala'i ya same ka kace Allah. Fastajabna lahu, Allah ya ce nan da nan sai na amsa masa nan da nan. Wannan fa malamai suna cewa tafawul fuja, wato ba saurara ba, daga faɗin zikirin nan sai Allah ya ce sai na tsiratar da shi. Fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham, sai na tsiratar da shi daga cikin wannan bakin ciki da wannan matsuwa da wannan damuwa, sai tsiratar da shi daga cikin ta. Wa kazalika nunjil mu'minin, a ta irin wannan hanya nake tseratar da mu'minai. Wato malamai suka ce a nan tunda aka ce bai ce wa kazalika nunjil nabiyyin ko nunjil ko nunjil mursalin ba, ko nunjil mursalin ba, ko nunjil nabiyyin ba, ko nunjil nabiyyin din ba, aka ce nunjil mu'minin, kada mu'minai su ce a to wannan ai khususiyya ce ta annabawa.
Mu kan ko mun yi ba zai ci ba. Allah ya ce min jil mu'minina, kai ma in mu'mini ne kai wannan zan tsiratar da kai. Shi yasa malamai sun rawaito wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai duk mutumin da wani bala'i ya tasan masa ya faɗi irin abin da Annabi Yunus ya faɗi, Allah zai tsiratar da shi. Fa kazalika min jil mu'minin.
Wani bawan Allah ya kawo su daga Qur'ani da ₦100 yana roƙon a masa addu'a.
Allah ta masa da alheri, yin addu'a insha Allah sunan zai shiga.
Amin. Kuma sai tambaya cewa ina fata shan wannan bayani akan ni dai ina da ciwon yunwa da kuma azumi ya zan yi?
Shi mai ciwon yunwa kamar mai ulsa da sauran irin cutukan da ba za su bari mutum ya daɗe bai ci abinci ba, kamar ciwon shuga ta wata fuska. Idan an yi Ramadana ta bayyana ne cikin kamar lokacin zafi, lokacin da wuni ya fi tsawo, to sai ya sha ruwa. Lokacin da winta ta zo, wato lokacin hunturu, lokacin da wuni yake zama gajere, sai ya biya.
Sannan wa'annan tambayoyi guda biyu, ɗaya daga Sani Abdulkadir Sabon Tasha da kuma wannan Siraju da wadata rubuci akan kallon mu ne a muna girmama iyayenmu, muna gaishe su a dukushe, sai wani malami ya zo yana mana wa'azin cewa haramun ne, babu kyau mutum ya durƙusa ya gaida malaminsa ko iyayensa. Ina fata ka ganin bayani akan wannan.
To inda ya faɗa ya ƙaryata Alƙur'ani. Malamin da ya ce ka durƙusa ka gaida iyayenka ka girmama su, shi Alƙur'ani ya gaya maka, ko da bai ja maka ayar ba, to fassaran aya ne. Alƙur'ani yake ce waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka kan wato ka sunkuyar da fuka ciki na ladabi a gaban su. Zullu kaskasci ne, ka saukar da fuka ciki na kaskasci a gaban su, inji Allah. Ma'ana da tunda baka da fuka ciki kai gabaki ɗayan ka sauka ka koma ƙasa. To wani ya ce maka kai haka, shi kuma ya jawo littafin da ya samu aya, ba da littafin Allah ba ne. Na Allah kan ga abin da ya ce waqfid lahuma janaha min ar-rahma.
Wala ko wani masoyinka malam Sunusi a tudun wadan ka dai Allah ya masa rasuwa, almajiransa sun aiko suna fata za ka yi masa addu'a.
Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan dukkan musulmi maza da mata da matattu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin, alhamdulillah, amin, alhamdulillah, amin.
Sai da ya tafiya zuwa umra, Allah ya dawo da shi lafiya, ya kara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya bar mana shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana zaman lafiya, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya, Allah ya kiyaye Najeriya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye dukkan tsanance tsanance, Allah ya kawo albarka ta bai ƙasar mu, Allah ya karfafi musulmi, Allah ya karfafi musulunci, Allah ya kare kafiri, Allah ya kare kafirci, Allah ya watsa sharin kafirci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق هذه إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.